Muna ma babban yayanmu, ubanmu, shehunmu, shugabanmu na wannan quartier na Marcory Anoumabo, muna mishi barka da zuwa, yanda ya amsa kiran da muka je muka gaya mishi.
Alhamdulillah.
Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah Ubangiji ya ja kwanukansa, da mu da shi duka Allah ya ba mu lafiya. Allah ya ba mu lafiya. Allah ya ƙara mishi madadi da fatahi. Mu duka Allah ya muna haka dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina gani ba abin da zan faɗi sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah. Domin ba abin da yake da kyau idan Allah ya baka aifuwa, kaga lokacin da wannan ɗa naka ya zo ya nome gonar da baka noma ba. To shine babban godiya. Malam Miftahu ɗana ne, domin babansa ya halitta min shi. Shehunmu murabbiyan wanda mun kai shekaru muna tare da shi, Maulana Shehu Usman Nuhu Sharubutu, a zamanin da ban samu aifuwa ɗa namiji ba, ni je ni tambaye shi addu'a, ya ce, "Malam, Allah ya baka ɗa namiji, shi ne wannan yaro, ka riƙa shi, ɗanka ne." To yau na yi ma Allah godiya, Malam Miftahu ya share mini hawaye irin wanda ba zan yi tunani ba. To Allah ya sa duka 'ya'yan kowa Allah ya musu haka. Allah ya ma 'ya'yan kowa haka. Sabida idan za ka yi koyi, to kai koyi da abin ƙwarai. Duk wanda ya gansa yana son a ce ɗansa ne. To irin shi muke son 'ya'yan kowa su zama. Sabida kullum malam na wani addu'a ina tunawa, ya ce duk abin da Allah zai ba mu, Allah ya ba mu mai albarka. To Allah ya ba mu mai albarka. To haka wa'anda suke tare da su, su kuma su Barhama, su Tijjani, su Nafi'u, su Abdulmajid da sauransu, su Usman, to duka Allah ya ba mu su, su zama masu albarka. Allah kuma ya sa su fi Malam Miftahu. Burin mu kenan, ba muna burin mu mu je mu zauna mu faɗi a ce mu ba, a'a, muna burin su su yi a ce su, saboda zamani ne, kamar yadda Tanja Muhammadu ya zo ya faɗi wani magana, ya ce karen zamani sai zomon zamani. Lokacin Hama Amadou da Mamman Usman sun kawo wani rikici, sai aika Hama Amadou ya ce je ya zauna. To zamanin ga mu mun faɗi ba za a ji tamu ba, amma su sun faɗi saboda zamani ya zama launi. Shi yasa muna fata irin Malam Miftahu da yawa su walta ko irin wanda suka fi shi. Saboda shi bakin abin da zan faɗi shine godiya. Ina gode ma Allah sosai a cikin wannan tafiya, saboda akwai wa'anda ma suka fi Malam Miftahu suna nan, kullum ina faɗi. Ko yau dai wani bawan Allah ya aiko min wani abu, amma zan ba Malam jika 5 ya yi mai addu'a daga Amerika. Malam ga shi a riƙe. Saboda muna da su almajirai da yawa wa'anda suka fi Malam Miftahu. Amma yana da mamaki sai a ce a wurina suka yi karatu, a kanan ne. Kakan yi ka gyara gona, in ka gyara ta, ta gyaru, sai ka ga ka bar ma 'ya'yan su ma in suka zo suka kama suna gyara, sai a ce a'a, ga gonar gafa baban sunan ya yi aiki cikin gona ga ya gyara ta. Sai 'ya'yan suka samu har suka fi baban gyara gona. Kaga sai gonar ta zama mi, sai ana gani kamar baban ma a lokacin ba shi ya yi aikin ba. To haka rayuwa take. Mun gode ma Allah. Kullum in zan yi magana sai in ce ga malam zaune, ya zo ya iske Malam Miftahu shi ke mishi hidima. Ta cewa Malam Miftahu lalle wuri na yi karatu lokacin da malam ya fito Niger ya biyo Ghana, shi ke wanke mai komi, shi kuma goge. Lokacin suna makaranta, in za mu yi wazifa kuma tare da shi ake wazifa malam. Sai da shi ni shi kadai ma na gode ma Allah kuma na yi murna, kuma malam Allah ya ƙara mishi karama, domin karamansa ta ɗauko ni ta kawo ni nan. Saboda me yasa ni ce haka?
Zamanin da ni nemi malam ya aika min ɗansa ya zo ya yi karatu, muka yi alkawali kuma kan haka, sai Allah bai yarda ba. To ka gani kuma sai Allah ya ɗauko da ni da sauran almajiran duka ya kawo ni, sun ka zo suka karantar da ɗan shi. To kaga karaman kenan, shi ma ya nuna muna wata karama wadda shi ma ya samu a cikin manya. To Allah mu duka ya ba mu irin wannan karama na bayan Allah wanda muka zauna da su, kamar yadda Malam Fitawa ya ce watlubu murabbiyan khabira nasihan. Mun san Shehu Sharubutu murabbiyan ne, nasihan ne, kamila irfani, kuma imamu ya wuce ma imamu salihan. Sabida wanda kaga kullum ina wani magana, ai mini gafara malam, ai mini gafara. Kullum mun ka zauna gaban Shehu Usman sai ce wai mutane ne suka ɗauki Izzul Abdu, Izzul Maliki, mi suke dubansa? Yau in ka duba Maulana Shehu Ibrahim Inyass Gausi, ka san kaman in ka duba shi, nice ka duba ma fuskan shi kawai, ka san ya gagara. To dole kuma a sallama mai. To haka almajiransa. To me yasa walimla, me yasa mu almajiran shaihannanmu idan aka gan mu ba za a karrama mu kan cewa shaihannanmu ba ne? To kaga wurin shine shi Usman ya ce duk inda aka gan almajirinsa to a tabbata shi ke wurin, ba mu ba. Saboda shi farkon zuwa na da ni zo garin game ni ce muku, ni ce in kuka duba bube ɗan zaren nan ne to kun faɗi, amma ku duba Sharubutu shi ya zo ya zauna nan. To karaman Sharubutu ce yau ta kai duka. Ka duba ga su Barhama, ga yaran da duka ƙarƙashin Malam Miftahu suka fito, yau suna nan su ja Ƙur'ani da su ake Lailatul Qadari. Allah ya saka musu da alkhairi. Ashe karama tana nan cikin karama. To Allah ya taimake mu. Malam, muna godiya da duk inda muka kira ka kana zuwa, kuma muna godiya da yanda kake tallafawa a cikin wannan tafiya tamu. Mun gode ma Allah, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya bar mu tare, Allah ya ba mu ikon yin biyayya da ladabi a cikin tafiya dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su mala akwai ɗan shehi na, ma'ana ɗan malami na, shine Malam Ali Sabonga. Shi ma ina ƙara gode mishi a cikin tafiyan da yake yi. Shi yasa idan ni ganin shi sai in tuna da baban shi, da na gan shi ina tunawa da baban, sai da farkon inda an ka fara kai na makaranta kenan. Daga nan ya ɗauke ni ya kai ni ƙauren Asha, mun kayo ɗan zama mu da su Garmani, ni komo ban yi karatun ba, ni je ni kama lakwala da wani barkatai har ni zo Abuja gani zauna tare da su malam. Sai Allah kuma yi wannan dalili ya zama haka, kuma har yau ni komo kuma tare da su malam. Saboda shi mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba da bata lokaci ba, za mu ba Malam Ali ya ce ko da bai yi ba dai mun addu'a malam ya cika. Haka muke so, saboda shi ma dan malamin mu ne, muna da haƙƙi a kansa insha Allah. Malam Ali.